Wannan bidiyo zan nuna maka yadda zaka magance wasu abubuwa a cikin WhatsApp naka. Daga cikinsu akwai yadda zaka magance maganan banning. Na san mutane da dama ana banning nasu, ko kuma kawai ka canja waya ka dawo a hana ka shiga WhatsApp naka, ko kuma a ce maka sai ka yi downloading na asalin WhatsApp kuma kana amfani da asalin WhatsApp. Kuma zan nuna maka hanyar da zaka hana mutane su yi adding naka a cikin group da sauransu. Ba za a ɓata muku lokaci ba, za mu je kai tsaye. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna, sannan kuma ka ga wannan bidiyo zai maka matuƙar amfani ko da kai baka da wani matsalan, bara a rasa wani abokinka ko ɗan uwanka wanda yake buƙatan mai neman ko kuma yake neman wanda zai gyara masa WhatsApp nasa ko wani abu ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je cikin wannan bidiyo ɗin. Ya kasance application da muke amfani da shi kusan kullum da kullum. Ko da yaushe muna magana da 'yan uwa da abokan arziki ko WhatsApp group na makaranta ko wani abu makamancin haka a cikin WhatsApp. WhatsApp application ne babba, sannan kuma WhatsApp application ne daga kamfanin Meta wanda muka fi sani da Facebook. Su suke da Instagram, su suke da Facebook, sannan kuma WhatsApp shi ma nasu ne. Akwai kuma wani application da ake kiran shi da Thread. Yanzu akwai business verification. Idan kana da business naka, za ka iya verifying nashi akan WhatsApp, sannan kuma za ka iya verifying na Facebook naka, Instagram da kuma duk Thread account naka duka za ka iya biya a yi maka verifying nasu. Verification shine wannan ɗigo blue da yake kusa da check a gaban shi a cikin WhatsApp ko kuma a Facebook ko a wani guri da kake amfani da product na Meta. Idan ka yi verifying na account naka, zai baka dama irin waɗansu features da babu, sannan kuma zai baka dama mutane su iya gane kai ne idan har business account kake amfani da shi. WhatsApp akwai abun da ake kira channel. Channel yanzu ya dawo wani abu na musamman wanda mutane suke amfani da shi domin gudanar da business nasu ko kuma tallata wani abu da suke so a gani ko kuma bayar da wani sako, misali creators kamar mu da muke yin bidiyo da sauransu. Channel na ƙarƙashin wannan bidiyo, don haka sai duk wanda yake da dama sai ya samu link ɗin, sai ya je channel nawa a ƙarƙashin WhatsApp ya yi amfani da shi, ya shiga ya ga me muke tattaunawa a gurin. Hanya na farko shine yadda za ka kare kanka kada mutane su ringa adding naka a cikin groups da baka da niyyar shiga. Akwai mutane da dama da suke adding na mutum kawai mutum idan yana da namban ka ko kuma ma ya ga namban ka a wani group sai ya adding naka a groups ko kuma a wani guri. Hanya ne mai sauƙi daga cikin settings naka idan ka je za ka yi shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kai tsaye bari mu je mu yi, idan muka dawo sai mu tafi hanya na biyu.
Shine kai tsaye daga cikin WhatsApp naka wajen dot dot guda uku nan, idan ka taɓa kan shi ka je settings naka, daga gurin kai tsaye zai kawo ka wani guri kamar nan gurin. Sannan kuma daga nan abin da za ka yi shine ka taɓa akan privacy. Idan ka taɓa akan privacy, kai tsaye zai kawo ka wani guri kamar wannan. Za ka zaɓa a ƙasan nan gama inda aka rubuta groups, sai ka duba su waye ne za ka iya bari su saka a group. Za ka iya barin kowane namba ya saka a group, sannan kuma za ka iya zaɓen iya nambobin da suke wayanka. Baya ga haka ma in kana so za ka iya zaɓen a nambobin da suke wayanka in wane da wane kada su yi adding naka a group idan ka yi zaɓi na uku.
Abu na biyu kuma shine yadda za ka hana messages da suke zuwa daga cikin groups da kake ciki zuwa kan wayanka. Misali hotuna, video, audio da sauran abubuwan da baka bukatan su suna zama a kan ƙwaƙwalwar wayarka. Abin da za ka yi hanya ne mafi sauƙi, kai tsaye bari mu je mu yi shi, sannan kuma za mu dawo sai mu ci gaba da bidiyon namu.
Naka abin da za ka yi shine idan ka shiga WhatsApp naka kamar haka, a saman nan akwai dot dot uku inda zai kai ka settings naka. Idan ka taɓa cikin settings naka, zai kawo ka nan gurin inda za ka ga data and storage, shine wannan. In ka taɓa kan data and storage, zai kawo ka wani guri kamar haka inda za ka zaɓi ya kake so hotuna su ringa downloading a wayanka. Misali idan kana amfani da data, zai baka daman ka zaɓa shin kana so duk hoton da aka tura a WhatsApp da sauran groups da sauransu duka su zo kan wayanka. Idan baka so sai ka cire shi, sannan sai ka danna OK. Idan kuma kana so za ka iya barin shi, sannan kuma sai ka danna masa OK. Idan kuma za ka iya sawa idan kana kan WiFi ko ma wani hoto ya downloading ko kuma duka ka cire su, ba ka son hoto, ba ka son audio, ba ka son document kamar haka. So kai tsaye daga nan in dai ka ciccire su duka kamar haka, duk hoton da aka tura maka ba zai zo kan wayanka ba sai ka je ka yi downloading nashi daga kan WhatsApp ɗin. In baka yi ba zai zauna a gurin, ba zai shigo kan wayanka ba.
Kuma shine mutanen da dama wani lokacin kana da nambobi guda biyu, kana son dukansu biyu suna WhatsApp, sannan kuma baka son ka yi downloading wani WhatsApp ɗin na daban. Misali GB tun da yanayin security da sauran shi, sannan kuma misali baka son ka yi amfani da maybe wani application ɗin na WhatsApp ko business ko wani abu. Abin da za ka yi mai sauƙi ne, daga cikin WhatsApp da kake amfani da shi, asalin WhatsApp, za ka iya adding wani account na WhatsApp wanda ba zai ci maka lokaci ba. Namban ka kawai kake buƙata.
Kai tsaye shi ma bari mu je sai mu nuna yadda ake yin shi.
Yanda za ka saka lambobinka guda biyu akan WhatsApp ɗaya abu ne mai sauƙi. Kai tsaye daga cikin WhatsApp naka, idan ka zo ka taɓa kan dot dot guda uku nan, zai kai ka kai tsaye gurin settings kamar haka. Sai ka taɓa settings, shine na ƙarshe. Sannan kuma daga nan gashi zai kawo maka inda number ka take da kuma inda account naka yake da kuma sauran settings naka. Kai tsaye daga nan a gefe za ka ga gefen nan akwai inda aka rubuta wannan plus, gashi plus button. Idan ka taɓa kan shi, wannan zai baka dama ka yi adding na wani number da kake so ya zama a cikin WhatsApp naka. Za ka iya adding nambobi da dama akan wannan WhatsApp ɗin. Gashi ya nuna maka kamar haka, kamar dai yau za ka fara login a WhatsApp. Baya ga haka, daga nan za ka iya canja account daga wannan WhatsApp ɗin zuwa wancan a duk lokacin da kake buƙata.
Kuma wannan hanya shine zai baka dama. Wannan hanya zai baka dama ko da ka je ka ga status na mutane, ba za su san kana gurin ba. Wannan hanya ne mai sauƙi. Na san akwai waƴansu abokanayenmu ko waƴansu da muke so mu ga status nasu amma ba ma so su san mun gani. So wannan hanya ne daga cikin asalin WhatsApp naka, ba WhatsApp GB ba komai ba. Za ka iya zuwa kai tsaye ka je ka ga status nasu ba tare da sun sani ba. Shi ma hanya ne mai sauƙi. Bari mu je mu yi shi.
Har kana so mutane su daina ganin kana ganin status nasu, kai tsaye abin da za ka yi shine daga nan idan ka taɓa kan dot dot uku, zai kai ka cikin settings naka. Sannan kuma daga gurin ka je kan privacy. Kai tsaye daga gurin kuma za ka ga inda aka rubuta read recipient, shine wannan. Wannan idan ka kashe shi, zai baka daman ka ga status na WhatsApp na mutum ba tare da ya ga ka gani ba. Sannan kuma in ya maka message ko ka buɗe, ba zai gane cewa ka buɗe wannan message ɗin ba, saboda wannan maki guda biyu da yake yi blue ba zai taɓa fita blue ba, zai zama kamar baka buɗe message nashi ba. So ka yi amfani da wannan, kai tsaye sai ka zo ka kashe shi. Daga nan shi kenan, mutum ko ka buɗe status nashi ba zai gani ba, sannan kuma ko ka ya ma message ka buɗe, ba zai san ka buɗe ba.
Dawo da WhatsApp da aka yi banning abu ne mai wahala sosai. Hanya na farko shine tura wa kamfanin WhatsApp message na matsalar da kake da shi. Akwai hanyoyi da dama bayan wannan. Za ka je kai tsaye daga cikin website nasu, za ka ga nan gurin, sannan kuma sai ka tura musu message, ka rubuta musu matsalar ka, ga abin da kake fama da shi, sannan kuma zuwa wani lokaci za su yi ƙoƙari sai su gyara maka. Hanya na biyu kuma shine, da yawa daga cikin dalilin da ya sa za ka zo a ce maka WhatsApp naka sai ka je ka yi downloading na asalin WhatsApp ko kuma wani abu makamancin haka, abu ne mai sauƙi. Na biyu kuma shine, da yawa daga cikin matsalolin da yake jawo ake banning na WhatsApp na mutane ko kuma a ce maka ka je ka yi downloading na asalin WhatsApp, shine abu na farko. Na farko shine issue banning da yawa idan wayan da suka yi amfani da WhatsApp GB su ake banning nasu. Abun da za ka yi kuma shine ka samu wata wayan daban, sannan za ka iya zuwa ka yi deleting na account naka daga kan WhatsApp. Wasu lokutan wayanka zai ki ɗaukan WhatsApp, amma idan ka je wani guri ka saka WhatsApp ɗin zai ɗauka. Sai ka gwada yi a WhatsApp na wayan abokinka ko wani abu, sai ka yi deleting na account naka, sannan sai ka dawo ka yi creating nashi fresh. Abun da zai jawo maka matsalar da zai baka ɗaya shine kawai zai goge maka irin groups da sauran abubuwan da kake ciki. Idan ka tabbatar baka da wannan damuwa na goge groups a iya dawo adding naka, kai tsaye za ka iya zuwa kawai ka share WhatsApp naka. Hanya na uku kuma shine wasu daga cikin matsalan daga wayoyinmu ne, wanda zai ce maka yi downloading na asalin WhatsApp kuma kana aiki da asalin WhatsApp. Wayannan wayoyi da suke yawanci London use wayoyi ne suke yi. Abun da za ka yi kuma shine ka nemi wanda yake da irin wayanka wanda WhatsApp nashi yake aiki, sai ka tura. Idan ka tura WhatsApp nashi, sannan kuma sai ka ci gaba da aiki da shi. Idan ka tashi za ka yi updating nashi, kada ka goge shi, ka yi updating nashi kai tsaye daga Play Store da ke kan wayanka. Wannan zai jawo maka ba zai sake kawo wannan issue na cewa sai ka yi amfani da asalin WhatsApp ko wani abu ba. Dalili kuma shine da yawa daga cikin wayannan wayoyin London use ne, sannan kuma za ka samu IP nasu ko wani abu makamancin haka. WhatsApp yana ganin su kaman kana amfani da GB ne ko wani abu makamancin haka. Don haka domin magance wannan, kai sai ka samu abokinka da WhatsApp nashi yake aiki, sannan kuma sai ka tura nashi. Idan kuma still ba haka ba ka samu ba, abun da za ka yi shine ka samu wanda yake da waya mai kyau, misali ko Tecno ko wani abu, waya mai kyau sabo da bai daɗe aka siya ba, sannan sai ka yi creating na account naka ko kuma ka yi login na account naka akan WhatsApp akan wayan shi. Idan ka yi login, abun da za ka yi shine daga nan sai ka sake dawowa ka sake yi akan wayanka. Saboda idan ka yi login ɗin zai gaya wa wayan shi cewa ka yi login akan sabon IP, kuma zai wuce ba tare da wani matsala ba. Baya ga haka sai ka dawo kan wayanka ka sake login nashi, a take za ka ga ya shiga, ba za ka taɓa samun wani matsala da shi ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya magance wannan issues ɗin da sauransu. Don haka zan bar WhatsApp group nawa a ƙarƙashin wannan bidiyo. Duk wanda yake da matsala sai ya je ya shiga WhatsApp group nan, zai iya yin tambaya ko ya faɗi wani abu da yake da buƙatan a yi masa a cikin wannan WhatsApp group ɗin.
Ba da ɓata muku lokaci ba, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.